Mai ƙaunata, da ke nake so zan ƙara rayuwata.
Taho taho ɗan uwa mai ƙaunata, da kai nake so zan ƙara rayuwata.
Eh, ana faɗi wai shi so yana da illa. Ina gida ce na samu kamilalla, wacce take suna tsakaninta da Allah. Komai idan na ce da ita tana biyayya, kullum tana yin bautar Ubangiji na.
Eh, zan so ka gane kai ne abin yabona, ba ni da burin da ya zarce kai kirana. Na zo na zauna a gaban ka sahibina, na zo da koko na fura ka sha da sanyi, ni ko inai ma kallo na so da ƙauna.
Eh, idan na kwanta barci ke ce a raina, banda nutsuwa sai kin shigo gidana. Ko a cikin duhu hasken ki ya fi rana. Kin cika sharuɗan da na so na ganki baby, ki hakkin wuce kin gigi ta zatona.
Eh, da kai nake so zan ƙara rayuwata, na zama baiwa a gare ka zan yi bauta. San ka ya shigen ɓargo gami da hanta, ni dai na sani ka shige jinin jikina, ka zama sarki mai mulkin zuciyata.
Eh, a koda yaushe in na tashi da safiya, kina kira na a waya kina tambaya. Yaya na tashi fata na ce lafiya. Shi yasa nake so kullum ki zo gidana, ki ɗora aikin da kike kin ji gimbiya.
Ne fahari da kai don ka bani kulawa, sannan kai kaɗai kai ke janye damuwa. Ni na san aso lallai na yi tsintuwa, na samo gwani da yake bani kulawa. Ni na tabbata a gidan ka na huta.
Taho taho yar uwa mai ƙaunata, da ke nake so zan ƙara rayuwata.